Barka da dawowa kuma, yara masu sauraro, yara masu koyo, iyayenmu da tsofaffi duka. Ni ce Haske, kuma a yau na dawo muku ne da wani labari mai daɗi. Labarinmu na yau yana maganan Gizo da Biri. Gizo ya zama mai yaudara, sai kuma biri ya zama aboki na ƙwarai mai hankali. Bari mu fara labarin. A wata rana, abokanaye biyu suna tafiya a cikin daji, wato biri da kuma gizo. Sai suka hangi bishiyan kwakwa. Sai Gizo ya ce, "A biri abokina, ka gan bishiyan nan kuwa? Yana ɗauke da kwakwan da sun nuna, wato idan mun tsinka, ci ne kawai za mu yi." Sai biri ya ce, "A gaskiya abokina, ashe yau za mu ci kwakwa har sai mun ce ba mu yi." Sai da suka iso kusa, ga su ga bishiya. Sai Gizo ya yi tunani, me na ce muku? Gizo yana da yaudara. Sai Gizo ya yi tunani, sai ya ce ma biri, "Abokina, kai ka hau bishiya, kana tsinka mana kwakwa, sai ka jefa mun shi a ƙasa, ni za na tara su." Sai biri ya yarda ya ce haka ne kuwa, kuma zai yi hakan. Sai biri ya hau bishiya. Biri yana tsinka kwakwa daga saman bishiya, sai ya jefa wa Gizo a ƙasa. Sai Gizo yana ta tattarawa, yana tattarawa. Ashe a cikin zuciyan shi yana shirya ma biri mugunta. A cikin zuciyan shi yana ta murna akan abin da ya shirya. Sai biri ya ce, "Abokina, kwakwan sun kare fa." Sai Gizo ya ce, "To ba damuwa, yanzu za ka iya ka sauka." Ya fara sauka a hankali. Sai Gizo a ƙasa yana tara, yana tara, ya tara duka kwakwan. Sai kafin biri ya gama sauka daga bishiyan, sai babu Gizo. Wato Gizo ya yaudare shi, ya cuce shi, ya tara kwakwan nan, sai ya gudu gida da shi. A ganin ku wannan abokantakan zai yi kuwa? Ai ba zai ci gaba ba. Sai saukawan biri daga bishiya, sai ya duba hagu, ya duba dama, ya dudduba, sai bai gan Gizo ba. Sai ya ce, "Gizo, ai ina kake? Gizo, ka shiga ina ne?" Ba wanda ya amsa shi, sai ga Gizo yana nan yana murna yana ce, "Haha, yau ɗin nan na cuci abokina. Duka kwakwan nan, ai ni kaɗai zan ci, zan ci har cikina ya kusan fashewa." Gashi nan yana guduwa, yana hanyar gida. Sai inda kenan biri ya zauna, sai ya gane cewa, a, ga abin da Gizo ya yi mishi. Gizo ya nuna mishi wayo, ya tafi da duka kwakwan. Sai biri ya ce, "Ai daga yau na koya, ba zan ƙara yadda da Gizo ba kuma. Daga yau abokantakanmu mun rabu kenan, ba ruwana da shi, ba ruwan shi da ni. Ko a hanya ma idan na gan shi, zan wuce kaman ban gan shi ba." Inda kenan biri ya koya cewa yana da kyau idan baka amince da aboki ko abokanaye masu yaudara ba, domin abokin gaskiya za su tsaya tare da kai har ƙarshe. To, na gode masu sauraro. A fatan kun koyi a cikin wannan labarinmu na yau. Sai wata rana kuma idan na dawo, za na kawo muku labarai masu daɗi. Sai wata rana, na gode.